Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan gidan TV mai albarka a daidai wannan lokaci kuma duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki da ya sake sada mu da ku a cikin wannan darasi namu na a'malul qulub, ma'ana ayyukan zuciya. To a wancan darasi namu da ya gabata, in ba a manta ba, mun tsaya ne inda muke karanto dalilai daga Alkur'ani mai girma, inda muka kammala muka faro karanto hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam da suke bayani akan wannan sifa, wannan aiki na zuci mai daraja wanda yake shine wato arrida, ma'ana yadda kenan. To kuma mun karanta wani hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda Ali dan Abi Talib ya jiyo shi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake ce mana wannan zikiri, wannan addu'a ita ce ma'aiki yakan yi a lokacin da ya kammala sallar wuturi. So mun karanta wannan hadisi ne, ba mu kai ga fassarawa ba, lokaci yayi. To yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. A wannan dai wato hadisi ko wannan zikiri da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi in ya wuturi, a ciki akwai wannan sifa da muke bayani akan ta, sifa ta yadda, wanda za mu zo kan wannan gaba. Manzo ya kasance yana cewa: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika. Ya Allah, ina neman tsari da wato yardarka daga fushinka. So kaga wannan sifofi ne na Allah. Akwai sifa ta wato yadda, akwai kuma sifa ta fushi. Shine malamai suke cewa wannan shine ake cewa at-ta'awuzu bi sifati min sifati. Mutum ya nemi tsarin Allah daga wata sifar Allah akan wata sifar wadda yake wato ba a fatanta, misali, tunda babu wanda yake fatan ya samu fushin Allah, dan fushin Allah azaba ne. To sanadiyar haka sai ya kasance wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah daga fushin nashi, ma'ana yana neman yarda shi, kada ya kasance Allah ya fushi da shi. Sannan kuma ya ce wa bi mu'afatika min uqubatika. Duk waɗannan su ma kaga siffofi ne, wato rangwamen Allah da kuma Allah ya tsarkake mutum daga azaba. Ma'aiki sallallahu alaihi yake cewa yana neman tsarin Allah da lafiyar shi da kubutarwar shi daga uqubar shi da azabar shi. Kaga wannan shi ma ɗin neman tsari ne da wata sifa ta Allah Maɗaukakin sarki daga wata sifar ta daban. Sannan wa a'udhu bika minka, ya Allah, ina neman tsari da kai, ma'ana ina neman tsari ta hanyar tawassuli da ƙudurarka da kuma ƙarfinka, minka ma'ana daga uƙubarka, daga azabarka. Shi ma wannan ɗin duka neman tsari da wata sifar Allah ne akan wata sifa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yakan ce: la uhsi thana'an alaika, ya Allah, bana ƙididdige godiya gare ka da yaba maka da nake yi. Anta kama athnaita ala nafsika, kamar yadda kai ka yabi kanka. Ma'ana duk yadda wani mai yabo zai ƙoƙarin yabanka, ba zai kai yadda kai din ka yabi kanka ba. Mu dai muna ƙoƙari ne mu kwatanta kuma mu yi ƙoƙarin tsarkake ka iya iyawanmu. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan karanta wannan zikiri yayin da ya sallar wutiri in ya kammala, akan abin da malamai suka faɗi. Kuma wannan riwaya, kamar yadda muka faɗi, riwaya ce da ashabu sunan irin su Abu Dawud, su Turmizi, Nasa'i, Ibnu Majah suka rawaita daga Ali dan Abi Talib. Sannan akwai kuma irin wannan riwaya daga uwar mumine Aisha, Allah ƙara mata yadda, wanda wato Imam Muslim da Abu Dawud da wasu masu rawaita hadisi su ma suka rawaita. Sai dai a wancan riwaya bayani ya tabbata cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karanta ne a cikin sujjada, don akwai wani lokaci da daddare Aisha uwar muminai ta nemi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta rasa shi a ɗaki. To nan take sai ta ɗan dudduba guri har ta duba masallaci, sai gashi a masallaci.
To yayin sujjada ta ji tana yana karanta wannan zikiri a cikin sujjada shi. Wannan yake nuna kenan wannan zikiri ana iya karanta shi a cikin sujjada yayin da ake nafila na sallolin dare, sannan kuma ana iya karanta shi bayan wuturi. Kuma abin da dai wannan hadisi ke ɗauke da shi, yan uwa, shine wannan sifa mai girma, wato sifa ta yadda, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika. Allah ya ba mu dace. Sannan wani hadisi na gaba da shi ma ɗin za mu taɓo shi da ke ƙara fito da muhimmanci na ita wannan sifa ɗin, wannan aiki na zuci wanda ake kiran shi arrida ɗin nan. Akwai wani hadisi wanda Abbas ɗan Abdulmuttalib, ammi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kawu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya jiyo daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا. Manzo yake cewa duk wanda ya yadda cewa Allah shine mahaliccin shi, sannan ya yadda kuma cewa musulunci shine addinin shi, sannan ya yadda cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzo gare shi, to wannan ya ɗanɗani zaƙin imani, ma'ana ya san menene mahaƙiƙanin imani kenan. Dan duk wanda ya ɗanɗana abinci bai kai ga gano ɗanɗanon shi yadda yake ba, ba za a ce ya ci ba. To wanda ya yi imani da waɗannan abubuwa guda uku ya yadda da su, to ma'aiki sallah sallah yake cewa wannan, to in kana neman ya imani yake maka bayani, to ka same shi, saboda shi ya riga ya ga zahiri, ya ji dahir. Allah ya sanya mu cikin su. So wannan hadisi kuma Imam Muslim shi ya rawaice shi a cikin sahihin shi. Sannan wato abin da ke ƙara fito mana da falala da kuma irin kima da daraja da yadda take da shi ga Allah Maɗaukakin sarki shine idan mutum ya samu tabbatuwa wannan sifa ta samu tabbatuwa a zuciyar shi, to mutum yakan dace da gafara na Allah Maɗaukakin sarki. Domin wani hadisi shi ma ɗin dai ya tabbata a cikin Muslim kamar yadda wancan ya tabbata, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala hina yasma'ul mu'adhdhin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasula wa bil Islami dina ghufira lahu dhanbuhu. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya faɗi waɗannan kalmomi yayin da ya ji mai kiran sallah yana kiran sallah, sawa'un yana cikin yi ne, tunda dai ana kiran sallan akwai lafuza da aka ce ka amsa da su, in ya kammala kiran sallah ka faɗi wannan kalma, to ma'aiki sallah sallan ya ce duk wanda ya ce na yadda cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, bisa cancanta bisa gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, sannan kuma na yadda Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sannan ya ƙara da cewa na yadda cewa Allah shine mahalicci na, sannan kuma annabi shine manzona, sannan kuma musulunci shine addini na. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya faɗi waɗannan kalmomi masu daraja, to an gafarta mushi, za a gafarta mushi laifukan shi. Yan uwa, wannan ke ƙara nuna mana daraja ta wannan sifa ta yadda, da kuma cewa dole ne mu yi ƙoƙari mu duba ta, mu gaya take a cikin zukatanmu, muna faɗinta kuma mu yi ƙoƙari mu aiwatar da abin da take ƙunshe da shi, sai mu samu wannan daraja na gafara zunubanmu. Ibn al-Qayyim, Allah ya mushi rahama, a cikin littafin shi mai suna Madarijus Salikin sai kawo bayani ƙarƙashin waɗannan hadisai guda biyu na Abbas ɗan Abdul Muttalib da kuma wannan na baya bayan nan, Allah ya ƙara musu yadda. Yake cewa wato abin da ake ƙoƙarin a nusar da mu gare shi shine wannan hadisin da suka gabata su biyun nan, to suna ƙunshe da abubuwa masu girma wanda duk wani kai komo da ake buƙata a addini yana kunshe da su. Shine ƙoƙarin neman yardan Allah. Hadisin yana kunshe da abu mai matuƙar muhimmanci mai daraja, wanda duk wanda yake so addinin shi ya tsayu da kafafun shi da digadigan shi, to yayi ƙoƙari ya tabbatar da cewa sifan nan ta yadda ta tabbata a zuciyar shi da kuma ayyukan shi na yau da kullum. Sai ya ci gaba da bayani yake cewa farida bi ilahiyatihi ta'ala yatadammanu ar-ridha bi mahabbatihi wahdahu wa khawfahu wa raja'ahu wal inabata ilayhi wat tabattula ilayhi wa injidhaba quwwa al-iradati wal hubb kulliha ilayhi. Ibn al-Qayyim yake cewa Abin da ya sa muka faɗi wannan bayani na cewa wato abubuwa na musulunci da ginshiƙansu suna da alaƙa da shi wannan yadda, su ke ƙara wato yaddan nan ke ƙara tabbatar da su, ya fito da su fili. Domin menene? Duk wanda yadda da cewa Allah shine abin bauta, to kaga wannan yana kunshe da cewa zai yadda da Allah a matsayin shine ya kamata ya bauta wa, kuma ya yadda da hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, kuma zai ji yana son Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, kuma zai ji cewa yana tsoron Allah shi kaɗai, zai ji cewa yana fata gurin Allah Maɗaukakin sarki ya samu alkhairi daga Allah Maɗaukakin sarki, kuma zai ji cewa yana komawa ga Allah Maɗaukakin sarki, yana ƙaskantar da kanshi ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma zai ji cewa duk wani son shi da wata manufa da yake da ita, to ya kamata ko kuma ya zama wajibi ne ta ta'allaka ga Allah Maɗaukakin sarki ba wani ba. To kaga wannan abubuwan da suka gabata su ne ake nufi da ikhlasi. Kenan sifa ta yadda in ta samu tabbatuwa, to komi na mutum zai kyau, zai kasance ikhlasin shi yayi kyau, yana yin abu dan Allah, zai so Allah shi kadai, ya ji tsoron Allah, ya yi fatan alkhairi gurin Allah, sannan ya kankantar da kanshi zuwa ga Allah. Sannan sai ya dawo yana bayani akan abin da ya shafi rububiyya, raditu billahi rabban ɗin nan. Yake cewa shi kuma wannan faɗin da mutum yayi yana kunshe da cewa mutum ya yarda cewa Allah shine mai juya al'amura, duk wani iko da ƙudura da abubuwa da ke gudana duka da izinin Allah da ƙarfin Allah ne, babu wanda ya isa yi in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. So kaga wannan zai sanya mutum ya kaɗaita Allah ga bauta, musamman gurin tawakkali. Ba zai dogara ga kowa ba, saboda ya san cewa babu wanda ya isa wannan abun sai Allah. Duk wanda ya kasance bai da mulki na ko miskala zarratin, ba shi ke juya al'amura na duniya ba da shi kanshi al'amuran shi shi mutum, to ya za a iya kasance ya bauta mushi ko ya sarrafa wani abu na bauta na tsoro ko fata ko kankantar da kai zuwa gare shi? Kaga ba zai yi haka ba. To wannan sifa ta yadda tana ƙara tabbatar da sifa ta tawakkali na gaske ga Allah, kuma tana ƙara tabbatar da wato mutum cewa zai nema agajin shi gurin Allah, in ba gurin Allah ba zai nema gurin kowa ba, kuma zai yadda da Allah, ya tabbatar cewa Allah ya ishe shi kuma ya wadatar da shi. Sannan aka zo ga batun da ya shafi yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabi kuma manzo. Malam Ibnul Qayyim yake cewa wato wannan yana nufin kenan mutum zai yi biyayya, zai jawo ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce zo mu je wani, zai je ta hanyar umarnin shi. In manzo ya ce ayi kaza, zai aikata. Idan ya ce kada ayi kaza, to zai nisanta. Ma'ana in wannan sifa ta yadda ta tabbata, mutum zai kasance yana bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ta yadda babu yadda za a yi kaga mutum wato yana ɗaukan wasu umarni ko addini ga wanda ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Mutum ba zai bidi'a ba kenan. Galibi duk wanda ya fada cikin bidi'a, to za ka ga kamar ma bai yadda ba ne da shi manzancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya faɗi cewa ya yadda, da aiki ne ake ganewa. Ka ce ka yadda manzo shine annabi kuma manzanka, sannan kuma ya ce ayi kaza ka ƙi, to kaga yaddan nan bata tabbata ba a cikin gaɓoɓinka. Wannan ke nuna cewa a zuciyarka ma ba haka take ba. Duk wanda yake bin mutum, yake son mutum, yake ikirarin yana son shi, kuma yake ikirarin yana bin shi, to ya kamata ya bi shi, kamar yadda suke cewa innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Duk wanda yake son wani, to zaka ga yana bin shi ne, zai yarda da duk abin da wannan yake so da kuma umarnin da ya ce zai yarda da shi, zai aiwatar ko yaya ake ciki. Sannan kuma sifa ta yadda, Ibn al-Qayyim yake cewa tana sa mutum ba zai kai hukuncin shi zuwa ga wani ba. Misali, duk abin da ya shafi rayuwarka na yau da kullum, komai da komai, ka yi imani cewa wannan musulunci littafin Allah yana kunshe da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Saboda haka duk abin da kake nema zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam zaka kai hukuncinka, ba za ka je gurin wani ba. Sannan kuma ba za ka hukuntar da wani akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Ba za ka zo ka ɗau maganar manzo sallallahu alaihi wasallam ka ce ba za ka yi aiki da ita ba, ko kana da wani shakku ko wasu wasi, har sai wani ya zo ya yi bayani. Idan ka ga bayanin ya zo daidai, sai ka ce a to shikenan na yadda. Wannan bai dace ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam tuntuni ya ba mu labari cewa ƙuda misali, wato ɓangaren shi na wani ɓangaren shi yana da bangarori guda biyu, dama da hagu. Yake cewa wani ɓangare yana ɗauke da cuta, wani ɓangare yana ɗauke da waraka. Saboda haka idan ya fada cikin abun shan mu, to mu durmiyar da shi a ciki, sai ya kasance an samu waraka daga ɓangaren da ke da cuta.
Wasu da dama cikin mutanenmu masu raunin wato imani da kuma rashin yadda da abin da ma'aiki sallallahu alaihi yake faɗi sun yi ta shakku akan waɗannan abubuwa. Masu imani kuma sun yadda. To amma daga baya da likitoci suka zo suka yi bincike irin waɗannan abubuwa, aka gano ai abin haka yake, sai suka zo suna cewa a sun yadda, sun yadda. To kaga irin wannan ya nuna akwai naƙasu cikin irin wannan yadda na waɗannan mutanen. Duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wa ma yantiqu anil hawa, kai tsaye ko ka miƙa wuya ka tabbatar din haka yake, ba sai wani ya zo ka ce za ka ga hukuncin da zai akan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba. Sannan kuma yadda da addinin Allah, kamar yadda Malam Ibnul Qayyim yake faɗi, yake cewa wato yana nufin wato duk wani umarni da Allah Maɗaukakin sarki ya zo da shi a cikin littafin shi, ka yadda za ka bi. Sannan duk wani abun da ya ce ya hana, ka yadda ka hannu da shi. Duk wani abun da addini ya zo da shi, za ka bi shi sau da kafa. Sannan a cikin zuciyarka, kirjinka, ba za ka ji wani kunci ba akan wani hukunci da wato wannan addini ya zo da shi. Za ka ji cewa ka miƙa wuya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi sadrihim harajun mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ma'ana Allah yake rantsuwa da kanshi saboda muhimmancin ma wannan abin, yake cewa ba ma sai na rantse ba, ai na ma rantse din kenan, saboda abin ya cancanci rantsuwa. Yake cewa ai ba ma sai na tsaya ina rantsewa ba, ai mutane ba za su yi imani ba har sai sun hukuntar da kai akan abubuwan da suka gudana tsakaninsu, fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan. Sannan kada su ji a cikin ransu wani kaikayi akan hukuncin da kai. Bayan haka kuma wai sallimu taslima, su miƙa wuya, miƙa wuya. To sai an samu haka ne za a ce ka yarda da wannan addini na musulunci. Wannan bayani yana cikin Madarijus Salikin kamar yadda na faɗi a dacen, kuma sharhi ne ga waɗannan hadisai guda biyu da suka gabata na wato yarda. Sannan daga cikin addu'o'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yawan yi, akwai wata addu'a da Ammar dan Yasir, Allah ya ƙara mushi yadda, ya rawaita, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana ambatan wata addu'a. To a cikin wannan addu'a akwai inda aka ambaci wannan sifa, wannan aiki na zuci da muke magana akan shi, wato sifa na arrida. Ammar yake cewa manzo yana cewa: Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. Ya Allah, ina roƙonka ka sanya mun tsoronka a ɓoye da kuma bayyane. Yan uwa, duk wanda ya dace da tsoron Allah bayyane da ɓoye ya rabauta. Dan da dama wasu zaka ga a fili ne suke tsoron Allah, in sun keɓe babu tsoron Allah. Abinda ake so ga mai ikhlasi shine bayyane da ɓoye ka ji tsoron Allah. Wa as'aluka kalimatal haqqi fi ridha wal ghadab. Manzo yake cewa ya Allah, ina roƙonka magana gaskiya a yayin da nake cikin wato yadda da kuma lokacin da nake cikin fushi. Wannan abu ne mai daraja, mai kima. Da dama yanzu zaka ga mutum, an ce ba a gane mutum har sai lokacin da yake cikin ƙololuwar farin ciki ko yake cikin ƙololuwar damuwa ko baƙin ciki ko haushi. A nan kake gane ya asalin hakikanin shi yake. Masu hikima suka ce a haka ake gane mutum. To ma'aiki ya riga ma ya yi addu'a, ya mana ishara ga wannan. Wani yanzu idan yana cikin damuwa, to sai ka ga maganar da yake faɗi ma bai ma san me yake faɗi ba. In yana faɗa da wani ne, zaka ga maganganu na banza wanda zaka dinga jin nauyin shi, kana jin kunya, ka ce wani ashe haka yake. Sannan kuma idan ya ji yana cikin yadda, wadata da wasu abubuwa, sai ka ga abin da yake shi ma ɗin wato maganganu ne wanda yake ba za a ɗauka ba, ba su da daɗi, ba su da kyau. To manzo yake roƙon Allah, Allah ya bashi wato daidaito gurin magana gaskiya a wani kowane irin hali yake ciki, hali na yadda da kuma hali na fushi. Sannan yake cewa wa as'aluka alqasda fil faqri wal ghina. Yake cewa ya Allah, kuma ina roƙonka ka tabbatar mun da daidaito a yayin da nake cikin talauci ko nake cikin wadatuwa. Shi ma wannan ana gane mutane yadda suke. Idan mutum yana cikin talauci, Allah ya jarabe shi, wani sai kaga gabaki ɗaya wato yana ƙoƙarin ya kafircewa Allah, yana ƙoƙarin ya nuna kamar Allah ya ƙi jinin shi, bai san shi, ya matsa mushi, bai san cewa wannan jaraba ba ne daga Allah. In yayi haƙuri, Allah zai ba shi lada kuma ya yaye mushi, kuma ya ba shi lada mai girma. Wani in yana cikin farin ciki, sai kaga yana ɗagawa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Lalle dan adam zaka ga yana girman kai, yana ɗagawa saboda yana gani yana cikin wadata. To shi ma wannan lalle manzo sallallahu alaihi yana neman tsari da shi. To kuma abin haka yake, ko kai ne a gidanka, bai kamata saboda wadata ba ya kasance kayi ta almubazzaranci saboda kuɗin da kake da shi. Bai kamata haka ba, ya kamata ka lura sosai.
Allah Maɗaukakin sarki yake yaban wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Yake yaban bayan Allah muminai waɗanda idan sun zo ciyarwa wato ba su yin wato kankamo, su yi rowa matuƙa, sannan kuma wato ba su sakin abin kai tsaye ga baki ɗaya, ba su yin barna, a tsakiya suke. To wannan idan kana yi zai taimake ka, har yara ma idan kana da su za ka samu tarbiyyantar da su, ko baka za su bi hanyar Allah yadda ya kamata kuma su riƙe dukiyar nan da kyau. Amma dukiyar da ya kasance kana facaka, kana almubazzaranci da dukiyar da Allah ya baka, 'ya'yanka sai ka ga sun zama ba su da tarbiyya, ko da sun gaji dukiyar ba za su riƙe ta yadda ya kamata ba. Ake cewa masu larabci, masu sha'irai na larabci suke cewa man malakal bilada bi ghairi harbin, suke cewa ahana alaihi taslimal biladi. Ma'ana duk wanda ya mallaki wani gari haka kurin ba tare da ya sha wahala ya yi yaƙi ba, misali har kurin ya je ya shiga garin nan ya mallake shi, to kai tsaye kawai za ga ya miƙa garin nan ga koma wane ne, bai damu ba. To abin da ke faruwa kenan yanzu masu gado a gidaje a gurarenmu da zaka gani, misali za ga mutum ya gaji dukiya, amma kafin ka ce kwabo, kafin kyafta da bismillah ya rasa dukiyar nan, ba don komi ba saboda sun gaje ta ba bisa wato hanya ta kware, ba a tarbiyyantar da su yadda za su raina wannan dukiya ba su iya kula da ita. So kaga wannan abu ne da ya kamata mutum ya dinga addu'a kuma ya ƙoƙarin cewa ya samu tabbatuwar cewa yana tsaka-tsaki a yayin da yake cikin talauci da kuma yayin da yake cikin wadata. Allah ya samu dace. Sannan manzo sallallahu alaihi yakan ce wa as'aluka na'iman la yanfad, ya Allah ina roƙonka ni'ima da ba ta gushewa, wa qurrata aynin la tanqati, farin ciki na ido, abin da zai faranta mun rai a rayuwata ya kasance kada ya yanke, ya Allah ina roƙonka haka. Wa as'aluka ridha ba'da al-qada'i. To kaga abin da muke ƙoƙarin kaiwa gare shi. Manzo yake cewa ya Allah ina roƙonka yadda bayan kaddara, abin da ka hukunta ka kaddara, ya Allah ina roƙonka ka sanya min ƙarfin zuciya na yadda da shi. Kaga wannan abu ne mai daraja, manzo yana roƙo duk da yana da shi. Duk wani aiki na ƙwarai da sifa na maɗaukaka bayan Allah, manzo shine sawun farko gurin shi. To kenan a taƙaice ana ƙoƙarin kira gare mu da mu koyi da haka ne. Wa as'aluka bardal aishi ba'dal maut, sannan ya Allah ina roƙonka rayuwa mai sanyi, mai daɗi, mai ni'ima bayan mutuwa a kabari da ranar gobe kiyama. Wannan zikiri wato Imam Ahmad ya rawaice shi a cikin Musnad, sannan Nasa'i shi ma ya rawaice shi a Sunan al-Kubra, sannan Albani a cikin Mishkatul Masabih yake cewa wannan hadisi ingantacce ne. Yan uwa, wannan shine abin da ya shafi sifa ta arrida, wanda yake sifa ce mai matuƙar daraja, mai kima. Muna fatan Allah ya ba mu ikon siffantuwa da ita. To kuma ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga ga wata sifa ta gaba wadda ita ma tana daga cikin sifa mai daraja wadda ya kamata bawan Allah na ƙwarai ya siffantu da ita. Wannan sifa ko ita ce az-zuhud. Sifa ta az-zuhud, a Hausance muna cewa zuhudu, in an zo fassara sai a ce gudun duniya, ko ba haka ba? To bayani dai da zai biyo baya a nan za mu fahimci menene ake nufi da shi wannan kalma ta zuhudu ɗin. Akwai wani bawan Allah, wani malami daga cikin magabata, ana kiran shi Shamsuddin Almanbaji. Yana da wani littafi da ake kiran shi Tasliyatu Ahlil Masa'ib, ma'ana ƙoƙarin haƙurtar da waɗanda Allah ya jaraba da wasu musibu da wasu fitintunu. A cikin wannan littafi ya kawo ta magana mai kima akan al'amarin da ya shafi zuhudu. Yake cewa wa mimma yanbaghi an yu'lam qabla al-hadith an zuhud, abin da ya kamata a sani kafin a yi magana kan zuhudu, ma'ana gudun duniya kamar yadda mu muka saba, duk da yake za mu bayani daga baya. Anna baba zuhudi min anfa'il abwabi liman tadabbarahu, yana da kyau a sani cewa abin da ya shafi zuhudu yana daga cikin abubuwa mafiya amfani ga wanda ya tunani akan shi. Fa inna dunya dara qilla, yake cewa domin duniyan nan gida ne na karanta, gida ne wanda yake ko menene za a gani za ga kaɗan ne, ba yadda kai kake so ba ne, kuma kaɗan ne, shi kan shi gidan bai daɗewa, kuma wa zawalin, kuma mai gushewa ne. Yake cewa wa manzilu nuqla, yake cewa wani gida ne wanda yake daga nan za a tashi a tafi wani guri. Wartihal, za a bar inda ake a tafi a koma wani guri, ma'ana lahira kenan. Wa mahallu na'iba, yake cewa duniyan nan gida ne na musibu, wamtihan, da fitintunu, wa mata'u gururin waftitan, sannan wannan gida na duniya gida ne na rudi kuma da wato shiga cikin fitina, in ji wannan bawan Allah. Sai yake cewa falatai as'ala ma fata minha, kada ka sake Ka yi baƙin ciki, ka damu damuwa da za ta cutar da kai saboda wani abu ya kubce maka na daga duniya. Wala tafrah ala ma wujida minha. Sannan kada ka yi alfahari, alfaharin da zai rudar da kai akan abin da ka samu na daga duniya. Wala tajza ala waladin aw nafsin wato tamut. Sannan kada ka karaya akan wani ɗa da zaka rasa ko wata rai ta wani makusancinka da zaka rasa. Wala tahzan ala amrin yafut. Kada ka yi bakin ciki akan abun da zai wuce. Kaga wannan magana da wannan bawan Allah ya magana ce mai daraja, kuma yana mana shimfiɗa ne akan muhimmancin abin da ya shafi wannan zuhudu ɗin. To idan muka dawo ga wato me ake nufi da zuhudu, abin da malamai suke faɗi. To a taƙaice dai, kamar yadda ko da yaushe muke faɗi, akan gane ma'anan abu ta hanyar ɗaukan kishiyar wannan abun, sai a ce kaza to aka san shi kaza, ya ka gane wannan ɗin shine kaza. Kamar yadda muke cewa in aka ce namiji to aka san namiji ai mace kenan misali. Haka idan aka ce duniya, aka san duniya shine lahira kenan. To yake cewa idan aka ce az-zuhudu diddu raghba, in aka ce az-zuhudu kaga kenan ana nufin kishiyan wato kwaɗayi kenan. Duk wanda bai da zuhudu kenan yana kwaɗayi kenan. Duk wanda bai da tsantseni za ga yana kwaɗayi. Akan ce zahida fihi wa anhu, ma'ana mutum ya guji kaza, duk dai zuhudun kenan, ma'ana ya bar shi kuma ya kau da kai ga barin shi kenan. Har aya Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari game da 'yan uwan annabi wato Yusuf alaihi salam, da suka je suka sa shi a rijiyan nan, matafiya suka zo suka tsinci Annabi Yusuf, suka fito da shi suka siyar. Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana washarahu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidina. Ma'ana waɗannan mutane matafiya da suka taso za su tafi Madiyana, suka taso daga Madiyana za su tafi wannan Masar ɗin, sai Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana sai suka siyar da shi Annabi Yusuf da wasu kuɗaɗe waɗanda yake wulaƙantattu ba masu daraja ba, domin sun kasance suna masu gudun shi, suna ƙoƙarin su rabu da shi da wuri kenan. Kaga kalmar zuhudu ta zo a ma'ana na Alkur'ani mai girma kenan. Sannan zuhudun nan yakan zo da ma'ana na cewa abu kaɗan. Idan aka ce wannan abun zahid, ma'ana wannan abun ƙalil, kaɗan kenan. Shi ma akwai wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk da yake bai inganta ba, to amma dai za mu yi amfani da shi gurin fahimtar wannan abun kalma ta zodo a larabce. Hadisin shine afdalun nasi mu'minun muzhid, mafi falalan mutane shine mumini wanda yake muzhid, ma'ana wanda yake da kaɗan, bai da wani abu na hannu, ba kuɗi sosai, shi abubuwan da ya mallaka kaɗan ne matuƙa. Sannan zuhudu yana zuwa da wata ma'ana wanda yake ita ce ibada. In aka ce wane misali ya tazahad ai ya ta'abbad, ma'ana yana yawan ibada kenan. Saboda haka shi zuhudu ɗin nan a yare na larabci ana nufin kau da kai ga komai da kuma cire kwaɗayi akan wasu abubuwa. To kuma saboda lokaci yayi, a nan za mu dakata, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu dujiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Dujiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai.